Ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da Allah ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ce ka gargaɗi danginka mafiya kusanci, ka kira su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gaba ga familinsa, game da jama'arsa, danginsa, yana kiransu family family, yana kiransu zuwa ga Allah. Yace ya ma'ashara Quraish, ya ku Quraishawa, ishtaru anfusakum min Allah, la ugni ankum min Allah shay'a. Yace ya ku Quraishawa, ku fanshi kanku a wajen Allah ta hanyar imani da aiki mai kyau. La ugni ankum min Allah shay'a, ba zan iya muku komai a gun Allah ba in ba ku yi imani kun bi Allah ba. Jama'a kuna ji? Ya bani Abdi Manaf, yace ya ku banu Abdi Manaf, ishtaru anfusakum min Allah, ku fanshi kanku a wajen Allah, ku fanshi kanku da azabar Allah. Fansan kanka shine imani da aiki mai kyau. Sai ce la ugni ankum min Allah shay'a, ba zan iya wadatar muku da komai a wajen Allah ba. Sai ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, yace ya Abbas, ya baffana, la ugni anka min Allah shay'a. Yace ka fanshi kanka babba, ka yi imani, ka yi aiki, ba zan iya wadatar maka da komai a gun Allah ba. Ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yace ya ke goggona Safiya, ki fanshi kanki a gun Allah, la ugni anki min Allah shay'a, ba zan iya miki komai a gun Allah ba ranar alkiyama in baki yi imani kin yi aiki mai kyau ba. Sai yace ya Fatimatu binta Muhammadin alaihi salatu wasallam, ya Fatimatu binta Muhammadin, yace ya ke yata Fatima yar Annabi Muhammadu, salini min mali mashiti, yace ki tambayan duk abin da kike so a dukiya na zan baki, la uguni anki min Allah shi'a, amma ba zan iya miki komai a gaban Allah. Wannan hadisin ya nuna da yace salini min mali mashiti, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiyata. Ashe ya halatta a tambayi mutum abin da yake da iko, tunda yana da shi sai ya ce in kuɗi ne ki tambaye ni. Da aka je maganan wuta ko aljanna sai ya ce la uguni anki minallahi shay'a. Jama'a mun fahimta? Idan roƙo ne kan abin da mutum ke da iko, ya halatta ka roƙa in akwai buƙatar roƙon, domin shi kansa roƙe-roƙen kaskanci, matuƙar ba dole roƙon ne ya taso a yi shi ba, amma in ya taso ya halatta a yi ko bai halatta ba? To sai su ce wa ya raba? To annabi ya raba, domin gashi magana biyu yayi nan, ya ce a roƙe ni in bayar, na biyun ya ce ba zan iya ba. Yanzu kun gane ma'anan iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Iza sa'alta fas'alillah ana magana ne akan abin da Allah shi kadai yake da iko akai. Ga waɗansu mutane, hadisi ne ingantacce, inna nasan min al-ansar sa'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa a'tahum, thumma sa'aluhu fa a'tahum, thumma sa'aluhu fa a'tahum hatta nafida ma inda. Waɗansu mutane ne cikin mutanen Madina suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar abu kaza, ya ɗauka ya basu. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa ya basu. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa ya basu. Ashe in buƙata ce wadda zai iya, in an roƙe shi ya halatta ko bai halatta ba? Ashe in ana maganar roƙon wani Allah da aka hana shi ne abun da yake hakki ne na Allah.